حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sasalati ga Annabi alaihi salatu wassalam, ɗan uwa musulmai, barkanmu da saduwa a darasi na biyu daga cikin darussan da muke bayani game da hukunce-hukuncen layya. A yanzu muna daren 6 ga watan Zulhijja, hijira tana da shekara 1444, daidai da 20 da nawa ne? 23 ga watan 6, miladiya 2023. A yau insha Allah ta'ala, daga cikin matsaloli waɗanda za mu tattaunawa, ya gabata gare mu a baya cewa akwai illoli, aibuka, waɗanda idan dabba ta yi su to ba ta yin layya. To abin da ke bima wannan, ya kamata mu fahimci cewa dukkan illolin da ake bayanin cewa in dabba na da su ba ta yin layya, wannan ana magana ne game da kamin ka sayi dabbar. A lokacin da ka zo za ka sayi dabba, dole ka kalli waɗannan ababen wanda muka yi bayani a baya. Idan ya zamanto dabba lahiyar ta ƙalau, ka saye ta, bayan ka saye ta da sunan layya sai ta samu illa, to yanzu menene hukuncin wannan dabba ɗin? Wannan malamai sukan ce a bisa magana mafi inganci, in dai ka sayi dabban layya lahiyar ta ƙalau, sharaɗi na farko kenan. Sharaɗi na biyu, ba kai sakaci ba ko ganganci sai ta samu illa, to wannan dabba ɗin tana layya, ba ta da laifi. Amma da sharaɗin ya zamanto kamin ka siye ta lahiyar ta ƙalau, sannan ba kai sakaci ko ganganci ba. Daga cikin sakaci ko ganganci, misali, ka sayi raguna guda biyu kuma ka san suna faɗa, sai ka sake su ka bar su a banye. Kaga wannan ganganci ne. Suka gwabza, guda ya karya guda, sai ya zamanto ta samu matsalar da ke hana ta yin layya, to wannan dabbar ba za ta yi layya ba, saboda nan mi kai? Ganganci, ganganci. Amma idan ya zamanto ka ɗaure su misali, sai ɗaya ya kubce, ko duka biyu suka kubce, ko abin da ya kama da wannan, sai suka yi hwaɗa, guda ya illata guda, kaga nan baka yi ganganci ba, to dabbar ka tana layya. Ko misali ka ɗaure dabbar ɗauri wanda ya dace, wanda ba ganganci ciki, da dare sai ta laulaye, sai ƙahuwa ta karye ko ƙahahu biyu suka karye, wannan tunda baka da ganganci a ciki, dabbar ka tana layya. Amma in dai akwai sakaci ko ganganci, to babu layya da wannan dabba ne. Dalilin da ya sa muka ce in babu sakaci ba ganganci ta yi, akwai asari wanda al-Imamul Baihaqi rahmatullahi alai ya ingantar da shi, asari na Abdullahi ibn Zubair, lokacin da aka kawo mishi dabbobi na hadaya. Kun san da hadaya da layya da suna duk babi guda ne, hukunci ɗaya ne. Sai ya zamanto ɗaya daga cikin dabbobin ta samu illa, sai yake tambayar su cewa kamin su saye ta ne take da illar ko bayan an saya? Saboda idan bayan an saya ne, ba a yi sakaci ba a yi ganganci ba, ba ta da illa, za a iya a yi, in ta samu illa za a iya a yi layya da ita haka. Sannan al'imam Ibn Qudama A cikin Almughni ya hakaito malamai daga cikin tabi'ai da dama, irin su Alhassan al-Basri, irin su An-Nakha'i, irin su Az-Zuhri da makamantansu, da kuma manya-manyan malaman fikihu. Hatta ma riwaya ce ɗaya daga al'imamu Malik cewa irin wannan dabba ɗin tana layya, tunda babu sakaci, babu ganganci a ciki. Sai matsalar da ke bi ma wannan: mutum ya sayi layya sai tabbace, ko aka sace ta, ko ta mutu, me hukuncinka? Dole sai ka sayi sabuwa ko an yahe maka? Shi ma wannan za mu koma ga me za mu duba, ka yi sakaci ko ganganci. In ka yi sakaci ko ganganci, to za ka biya wannan dabba ɗin. Yawa, za ka sayi sabuwa saboda ka yi sakaci. Misali, ka san cewa ana satar dabbobi, kuka shige ɗakunan kuka ruhe, kuka bar rago sake cikin gida. Ka san da cewa akwai nau'i na sakaci ko ganganci cikin wannan, to wannan za a ce ka yanka wata a madadinta saboda ka yi sakaci. Ko kuwa a'a, waɗansu abubuwa ka ciyar da dabbar wanda ka san cewa in dabba ta ci su da yawa za ta iya mutuwa, sai ka dankara mata sai ta mutu, to wannan za ka biya lamunin wannan dabba ne. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya ga'i a babin waɗanda suka yi gangancin yanka dabbobi kamin lokacin yanka ya yi, cewa duk wanda ya yanka kamin sallah falyazbah ukhra makana, ka yanka wata dabba a madadin waccan da ka yanka lokaci bai yi ba. To haka idan kai sakaci aka sace dabbar, ko kuma kai sakaci dabbar ta mutu, ko kuma kai sakaci dabbar ta ɓata. Misali, yaro ne wanda ka san baya da wani cikakken wayo, sai ka bashi dabba ka ce kora ka kai gida, kawai ya je ya sakaci ta kubuce mai ta ɓace, to za ka biya tunda daman bai cancanci ka bashi ba. An fahimci wannan? Sannan yana daga cikin ababen da suke da alaƙa da hukuncin layya wanda da yawa suna faruwa kuma ana tambaya a kai: me hukuncin yi mamaci layya? Mutum ne yana da uwa ko yana da uba, ko mata ce misali tana da miji, ya rasu. Wanda ya rasu ya halatta a yi mishi layya? Amsar wannan tambaya sai mu ce me yi mamaci layya ya kasu gida uku. Kashi na farko, mutum ne ya sayi dabbar shi ta layya, ya ce ga dabba ta ta layya, sai ya mutu bayan haka. To wannan za a yi mishi layya da dabbar shi da ya sayi, saboda ya riga ya ayyana ta, ya keɓance ta cewa wannan dabba ɗin ta layya ce. Daga lokacin da ya ce wannan dabba ta layya ce, ta tashi daga zama tashi, ta zama kayan Allah kenan. Da haka in ya rasu a irin wannan hali, za a yanka mishi dabbar shi. Wannan hali na farko kenan. Hali na biyu, ya yi wasiyar a yi mishi layya. Annabi alaihi salatu wassalam a shari'ar da ya zo muna da ita, na daga cikin ababen da ake lura da su in mamaci ya yi su, in ya yi wasiya ta alheri, in ya yi wasiya ta alheri, min ba'di wasiyyatin yusa biha aw dayn. Da haka wasiya shari'a na lura da ita. Idan mamaci ya zo mutuwa ya yi wasiya a cikin dukiyar shi a ɗiba a yi mishi layya, sai muka bincika wasiyan nan da ya bata huce ɗaya daga cikin ukun dukiyar shi ba, to za a zartar da wannan layyar. An fahimci wannan? Wannan hali na biyu kenan. Hali na uku, ya zamanto bayan ya rasu kai mai rai ka ce za ka yi mawana da ya rasu layya, mahaifinka ko mahaifiyarka ko abin da ya kama da wannan. To wannan gaskiya abu ne wanda bai zo ba a shari'a, lam yushra, ba abu ne wanda yake mashru'un shar'an, wanda aka shar'anta ba shar'anci. Annabi alaihi salatu wassalam ya samu rasuwa tun yana da rai.
'Ya'yan shi sun rasu, Khadija ta rasu, wan mahaifin shi Hamza ya rasu yana da rai, amma annabi bai taɓa musu layya ba alayhi salatu wassalam. Da haka baya daga cikin abin da shari'a ta zo da shi a keɓance mamaci da ragon layya, wannan ragon wane ne, wannan shari'a ba ta zo da shi ba. Amma mamaci ka goya shi cikin layyarka, wannan ya halatta. Ka sayi ragonka na layya, ka ce da kai da iyalanka da ma mahaifinka da ya rasu, wannan yana shiga a ciki. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya yi layya domin kan shi da kuma al'ummar shi, al'ummar shi kuma rayayyu da matattu sun mai duk sun shiga a ciki. Amma abin da bai tabbata ba shine keɓance rago cewa an yi mamaci layya. Sannan kada ku manta, ita layya kamar yadda muka yi bayani a baya ibada ce asuli, kuma mamaci da ya rasu duk ayyukan shi sun tsaya. Wa laysa lil insani illa ma sa'a. Dan adam ba ya da wani abun da zai samu sakamakon shi na lada ko alheri bayan mutuwar shi sai in shi ya aikata abin nan. Wannan haka ayar ta ba da ƙa'ida. To sai Annabi ya togace waɗansu ababe sallallahu alaihi wasallam, ya ce idan mamaci ya mutu ana mishi su, kamar me? Kamar a yi mishi sadaka. Mahaifinka ko mahaifiyarka ta rasu, za ka yi mata sadaka, wannan kana da nassi. Ko yi musu umara ko aikin hajji ko yi musu addu'a, wannan duk kana da nassi. To sai ka ce layya, to sai mu tambayi kai na nassinta, tunda asali ana tawakkufi ne. An fahimta? Wani zai ce to ai layya sadaka ce, kamar yadda ra'ayin waɗansu daga cikin malamai ne, layya sadaka ce. Sai mu ce eh, amma sadaka ce ba irin sauran nau'ukan sadaka ba. An fahimta? Da haka dai su Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullah suna daga cikin malaman da suke wannan bayanin cewa ba a shar'anta ma yawan mace layya ba, kuma wannan ita ce mazhaba ta ainihin al-Imam ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Yana daga cikin ababen da suke da alaƙa da layya, ababin layya in ka zo yanka, kamar yadda muka sha wannan bayani, wanda yake kyau shine ka yi kanka yanka da kanka. A bar wannan al'ada ta a tara ma liman dabbobin duk unguwa, liman ya ta girɗaɗa su shi kadai. An fahimci wannan? Al'afdal, wanda ya yi, ka yanka dabbar ka da hannunka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba yin haka. In ya zo yanka dabbar layyashi, har ana rawaito siffar da ma yayi yankan. An fahimci wannan? Kamar yadda a hadaya ya kai hadayar raƙumi 100, ya yanka saura da hannun shi, saura kuma ya wakilta Ali bin Abi Talib. Da haka abin da ya falala shine ka yanka da kanka. An fahimci wannan? Ko da mace ce tana iya yanka, ko da mace. Na san da yanzu wannan matsalar ba baƙuwa ba ce ko? Yawo yana ganin an yi rigima da ni akan ta tun shekaru 8 ko 10 ma da suka wuce. Wataran cikin huɗu ba a wata layya sha na ɗan shafa na wuce, ashe ni ban sani na tsokano magana. Mace tana yanka a shari'a, mace tana yanka. Hadisi ne a Bukhari, wani daga cikin sahabbai yake da wata kuyanga da ke mai kiyo. Ana nan sai kyarkeci ko kura ya kai farmaki a cikin dabbobin. Da ya zamanto dabbar tashi mu sai ta kama ta yanka ta. Da ya zo mi ya faru? Kura ta ka hari, ga dabba tashi mu kuma na yanka ta. Haka zo aka tambaya Annabi alaihi salatu wassalam, ya halatta a ci wannan dabba? Ya ce ya halatta. Kenan kaga Annabi ya halatta me? Yankan mace. An fahimta? Sai dai galibi abin da ya sa mata ba su yanka saboda ba su da ƙwarin jiki. In rago ya yi rago, to sai katti sun danne shi da kyau sannan mace ke iya yankan shi. To ballantana a zancen sa ko kuma me raƙumi. Amma in tana da 'ya'ya ko akwai miji ko akwai maza, wanda za su iya dannewa ta yanka da hannunta, baya da wani laifi. An fahimci wannan? Haka in baka yanka da kanka ba, da akwai wanda zai ce shi bai iya yanka ba. Ka san da mutanenmu suna son banza wallahi. Tun kai shekaru 5, 10, 20, 30 kana layya, amma ka ce baka iya yanka ba. Haka za ku gani ko a suna, mutum yana bibiyar malam zo kai mai yankan ragon suna. Kawai son jiki wani lokaci da sakaci, wani lokaci da rashin baiwa abin muhimmanci. An fahimta? In ka kai mai amarya, bai cewa bai iya zama da ita ba, sai an zo an koya mai. Tsakani da Allah. Yawa waɗansu ababen kayan mutane su fahimci sai ka ɗan yi ɓaro-ɓaro kaɗan. Ka san yadda kai kai aure, ka san yadda kai har ta ɗauki ciki, har ta aihu, yankan rago sai gagare ka. Ka san yadda kai kai dako, ka samu kuɗi, ka samu sayan ragon layya, yanka sai ya gagare ka. Bai kamata ce wannan ya gagare ka ba. Za ka samu game da yankan mace akwai waɗansu maganganu na ƙarya da mutane ke gai cewa mace ba ta yanka sai ta goyi namiji. Ha? Ko ba ka ke gai ba? Wannan duk ƙaryayyaki ne. Ko a ce in za a yanka ba a yanka da yuka sai tana da icce, in ba ta da icce sai ka haɗa ta da icce. Duk wannan ƙaryayyaki ne, ba su da asali. An fahimci wannan? Yawwa. Da haka yanka ka yanka ma kanka yayi, amma in kana da dabbobi da yawa ka yi yanka ka gaji, ko kuwa kawai dai akwai wanda ɗabi'ar su ce ba su iya yanka. Akwai wanda ɗabi'ar su ce ba su iya yanka. Ni akwai mutanen da na sani a rayuwarsu ba su taɓa yanka ko tsuntsu ba, ko tsuntsu ba su taɓa yanka ba. To kaga akwai wanda haka suke. To kaga wannan ka ce mishi yanka ragon ka na layya, ka ba shi aiki. Akwai wanda ɗabi'a shi ce bai iya yanka. Kun san akwai wanda ko dabba ya kiyo bai iya cinta, ba kuma cikin hillani kaɗai ba. Yau har waɗanda ba hillani ba ana samun waɗansu suna da irin wannan ɗabi'a. To in ka sa wani ya yanka ma ya halatta wani ya yanka maka, amma dai abin da ya falala shi ne ka yanka da kanka. Za mu zo mu yi bayanin kaifiyar yadda ake yanka, bayani zai zo akan wannan. Sannan sai abin da ya shahi matsalar rabon nama alayya. Asuli idan ka yanka layyarka kana ci, iyalanka suna ci, sannan kana iya kai kyauta kuma kana iya kai sadaka. An fahimta? Annabi alaihi salatu wassalam ya gai hadisin da Imam Muslim ya rawaito, ya ce ku ci ku yi sadaka. Dan asuli an zo ne an yi wata shekara ce aka yi yunwa, mutane na cikin wahala ta yunwa, sai layya ta zo. Sai Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa bai halatta kowa ya aje naman layya sama da kwana 3, saboda a lokacin cikin yunwa ake. Ba za ka zo ka aje nama ya yi makwatanni ga wani can dan uwanka musulmi yana fama da yunwa. Sai ce kar wanda ya aje nama sama da kwana 3. To bayan wannan da aka samu yulwa, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce masahabbai kulu waddakhiru wa tasaddaqu, ku ci ku yi sadaka ku aje abin da kuka ga dama. Da wannan sai malamai suka ce asali na mallayya za ka ci, za ka yi sadaka, kuma in ka ga dama za ka aje, sai in an samu kai cikin hali na yunwa, mutane na da yunwa, to a nan sai a hana mutane aje nama. Amma idan ba haka bai akwai yulwa, ka ci ka aje ko wata nawa za ka yi. Mun san dama akwai masu ƙoƙarin ajiyar naman layya. Muna yara akwai gidan da na sani a unguwarmu, ana gobe layya suke hiddo ragowar naman bara. Wannan na sha ganin shi ba so ɗaya ba so biyu ba. Yau da ban ka san kaɗan kaɗan ne ake ɗebowa, tsumke guda tsumke biyu.
Wani masu ce yana maganin shakwa.
A?
Sun ce yana maganin shakwa.
To kaji wani sabon ilimin ma, wannan ban san shi ba ne. Cewa naman layya in ya juma yana maganin shakkuwa. In ya shekara. An jarraba ne ko kitabun rasi ne? Wa ya jarraba wannan? Ina likitoci ne? To wannan dai Allahu a'lam. Yawwa, bincika a gani in ta tabbata ba matsala ba ne. Cewa yana maganin shakkuwa. To wajen rabon nama, wajen rabon nama, Shawarar da malamai suke bayarwa, don wannan asali babu hadisi ko aya a kai, ijtihadi ne na malamai da waɗansu riwayoyi da ake rawaitowa daga waɗansu daga cikin sahabbai, cewa ka kasa nama gida uku, saura ka ci, saura ka yi sadaka, ko saura ka aje, ko a ce saura ka yi kyauta da sauransu. Asali wannan ba hadisi ba ne. Da haka da mutum zai yi layya ya canye naman gaba ɗai, to ba a ce ya yi zunubi, sai dai a ce bai kyauta ba. An fahimta? Yawwa. To amma jama'ar musulmai ku lura, a babin rabon nama, wallahi wani lokaci mutane na ruwa. Akwai garuruwan da zaka ga idan mutum bai yi layya ba, sai ya samu nama sama da wanda ya layya, saboda kai ya waye, an fahimci musulunci da kyau. Wani bai yi layya ba, a taimaka mai, wannan ya ka kafa, wannan ya ka wuya, wannan ya ka awaza, wannan ya ka kaza, sai ka isko ya tara naman da kai da kai layya ma baka same shi ba. Kuma wannan shine ya kamata, shine ma'anar zamantakewa da ɗan uwantaka na musulunci. Amma na yi layya, na canye ragona gaba ɗai, ko na ɗauko tsumke, wallahi akwai wanda aka kawo shi bisa horanti, kana iya dunkule shi ka sa shi a baki. Kuma mu zo masallaci ina istawu kana istawu a daidaita, bayan na ɓata sahun tun a gida. Akwai irin wannan ɗabi'a. Akwai irin wani lokaci za ga irin baƙi da ke zuwa, mutum bai samu ya koma garinsu ya yi layya, kuma nan da yake baya da mata. To ya kamata ce irin waɗannan musulmai na kula da su, a kai musu nama, su ma su san an yi layya. Amma gudan unguwa ko ina ƙamshin nama na tashi, shi kuma an bar shi da ƙwalgan miyau, wannan bai cancanta ba. Wani lokaci, afwan, za kamar canji ne muke na nama. Mutum ya zo gidanka da horanti ya ashe ku ɗora mai, ko ba haka ake yi ba? Kamar canji ne. Ka lura, ka bincika wane ne yake da buƙatar nama a babin sadaka, wanda ba su yi layya ba, ko sun yi amma gidansu babba ne, abinda suka yinka bai wadatarwa, to sai ka kai wannan wurin abin ƙwarai. Bayan wannan ba a hana ka kyauta ba, da akwai wanda ba sadaka ce kake bashi ba, kyauta ce da mutunci tsakaninka da shi. Kyauta daban, sadaka daban. Ita sadaka galibi talaka ne ake ba ita, ko wanda bai da, ko mabukaci. Amma kyauta, ko da mutum ya hika arziki, kana iya ka bashi kyauta, saboda takan sanya soyayya da kyaukyawar alaka a tsakanin mutane. Da haka dai waɗanda ba su yi layyan nan ba a rinka kula da su. Wani lokaci ma za ka ga saboda sakacin al'umma, za ka ga akwai musamman ƙauyuka, za ka ga wannan limamin da ke ba da sallar idi, sai a zo baya da naman layya, baya da ragon layya, amma kowa cikin mamu kowa yana da. Irin wannan yana faruwa sosai, yana faruwa sosai. Da haka dai ya kamata duk musulmin da aka yana da buƙata, to ya kamata a taimake shi a babin wannan buƙata ɗin. Sannan kuma na daga cikin matsalolin da malamai ke tattauna a babin layya, hukuncin canza dabbar layya. Wannan yana faruwa. To wannan yana da huska biyu, ɗaya ta halatta, ɗaya bai halatta ba. Ka sayi gagarumin rago jika 150, bayan wannan sai ka ga wani na 100, sai ka ji cewa wai na 150 ɗin ne yanzu ka kai shi kasuwa yana 200, sai ka ce bari ka sai da ka ci riba, ka sai na jika 100. Wannan baya halatta, saboda wayo ne za ka yi, wannan bai halatta ba. Amma ka sai da ƙarami ka sai wanda ya yi shi, wannan shi ya halatta. Ka sai tumkiyar ka jika 50, 60, 70, can sai ka ga wani gabjejen rago, kuma Allah ya maka buɗi, waɗansu kuɗi sun shigo hannunka, sai ka sai na 100 ko 120 ko abin da ya kama da haka, sai ka canza na farko, wannan baya da laifi, saboda ƙarin alheri ne. Wato mutanen mu son duniyar su ya huce duk inda kake tsammani. Akwai waɗanda ma daga baya hausa layyar suke, sai ya so ragon sai ce kai, raguna suna kuɗi a kasuwa, sai ce ya hausa layya kawai a kai da mai abun sha sai da. Ko ga mutum ya yi kiyon raguna a gida, rago biyu, uku, huɗu, biyar, wani garge gare shi, amma sai nemo wani ɗan lankwasashen rago, a Ko wani ɗan ƙaramin bunsuru, ya ce dan kai yara su yi kuka a yanka wannan a haka. Ko mutum ya ce wallahi bana kuɗi yake so, da haka bana ba zai yi layya da rago mai tsada, sai ya yi kiyo manya-manyan raguna duk sai ya kai su kasuwa ya saida, amma sai ya riƙe ɗan makalallen rago ya ce wannan na Allah ne. Bai san ba cewa in yayi ma Allah na ƙwarai, to sanadiyar daman ai infaki ne, ciyarwa ne a hanyar Allah. Ka'idar Allah, duk abin da ka kashe saboda Allah, to sai Allah ya maida ma wanda ya yi shi. In sadaka ce kai, sai Allah ya maida ma wanda ta yi. Ragon layya ne, duk abin da ciyar da dukiya ne a hanyar Allah, to sai ga sai Allah ya maida maka mafi alkhairi. Shi yasa wanda daga cikin talakawa wani ya biya mishi aikin hajji, sai ya fara shawara ya je hajji ko kuwa ya amshe kuɗin, yana fama da talauci da rishi. Sai ya tambayi wani malami shawara. Malami ya ce mishi, je kai hajji, in ka zo can ka yi addu'a Allah ya maka buɗin arzikin. Ya zo ya yi hajji ɗin ku, bayan ya dawo hajji, bayan wani lokaci, kai ka ce famfon kuɗi aka buɗe mai, saboda yadda da Allah. Mutanen mu karamcin yadda da Allah, mutum yana ganin ya zan yanka wannan ragon, babu tabbas. Ka yanka kawai malam, akwai tabbas inda idan Allah kai akwai tabbas, ba shakku. Eh, akwai tabbas, ba shakku Allah in saboda Allah kai. Haka yana daga cikin matsalolin da malamai suke tattauna a babin layya, hukuncin yin layya da bashi. Hukuncin yin layya da bashi, malamai sukan ce yin layya da bashi shi ma ya kasu gida biyu. Mutumin da baya da mahita, bai da kwata-kwata, abin ya yi ƙarfin shi, to wannan Allah bai dora maka layya ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha illa ma ataha. Abinda Allah ya baka iyakacin shi zaka yi. Da haka in ka san baka da, kuma baka da hanyar samu, ba wanda ya dora maka ci bashi, ka haƙura, ka tuno da annabi ya yi ma al'umma shi layya, kana ciki. An fahimci wannan? Amma wanda bai da kuɗi ne a hannu yanzu, amma ya san in ya ci bashi yana da hanyar biya, to shi wannan malamai suka ce mustahabbi ne ma ya ci bashi. Misali, ma'aikaci ne yana jiran albashin shi, albashin ya makale, an yi jinkirin biya, ya san da albashi ya sauko yana da kuɗin ya biya bashin. Wannan kaga ba a cewa ba zai ci bashi ba, saboda me? Yana da hanyar biya. Ko kuwa mutum ne ya saka waɗansu kaya a kasuwa ba su sayi ba takwana, kuma ga lokacin laye ya zo, ya san da ya sai da yana da kuɗin da zai biya. Irin waɗannan su ci bashi, malamai suka ce abu ne wanda yake mai kyau. Sannan kuma yana daga cikin ababen da yake suke da alaƙa da layya, asuli ranar layya idan mutum ya tashi baya cin komai, zai riƙe bakin shi, sai in ya dawo daga sallah ya yanka dabbar shi, sai ya ci daga dabba ne. Wannan sunna ce daga cikin sunnonin Annabi alaihi salatu wassalam, wanda ta tabbata a hadisi ingantacce. Amma ba azumi ba ne, riƙon baki ne ake kiran shi. Da a musulunci babu azumin awanni, a ce daga sahiya misali, daga asuba zuwa ƙarfe 9 ko 10, wannan ba azumi ne, riƙon baki ne wanda ya tabbata a sunna. Saɓanin in sallar ƙarama, in sallah ce ƙarama, sallar da ake bayan buɗe baki, Idul Fitr, kaga ita kuma wannan ana so ka ci abinci kamin ka hita sallah, saboda ka yi wata guda kana azumi, to babu hikimar a ce kuma ran sallah din ma da sai ka riƙe baki. Shi yasa a nan sai aka shar'anta cewa ka buɗe ainihin, ka buɗe baki a nan. Sannan na daga cikin abin da ya kamata mutane su sani, akwai maganganu da ake yaɗawa tsakanin mutane a babin lada ta layya wanda ba gaskiya ba ne. Akwai hadisai da ake rawaitowa, sauransu da'ifai ne, sauransu hadisan ƙarya ne ba. Misali, kamar a ce in aka zo za a baka sakamakon layya, gashin ragonka ake kilgawa. Shi yasa wani lokaci zaka ga buƙata za ta iya kama ragon na buƙatar wanka, sai a ce ba za a yi mai wanka, wai in gashin ya zube lada ta zube. In jiwa wannan duk hadisan da suka zo cewa ana lisahin gashi ne wajen layya, dukkan su hadisai ne wanda ba tabbatattu ba ne. Shi yasa Ibn al-Arabi al-Maliki a cikin Aridatul Ahwazi yake cewa laysa fi fadli al-udhiyati hadithun sahihun. Yace wa qad rawa an-nasu fiha ajaiba lam tasih. Akwai ababen ban mamaki da zaka ana rawaitowa a babin layya cewa wanda ya layya za a bashi kaza ko zai samu kaza, wanda ba su inganta ba. Kawai layya ya tabbata ibada ce, ka yanka, fa salli li rabbika wanhar. Sannan kuma na daga cikin ababen da ya kamata mu fahimta, wanda wannan tun ajiye ya kamata mu yi bayanin shi, da in wata ya shigo, in kana so kai layya, muka ce Annabi alaihi salatu wasalam ya karantar da cewa baka cire akahe, baka cire gashi, baka cire wani abu na fatar jikinka. To in mutum yayi haka, ko dai a babin kuskure ko a babin ganganci, to babu kafara a kan shi. In a babin da gangan ne, sai a ce istighfari ya tuba, saboda ya saba sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Amma in cikin mantuwa ne, to kaga wannan asali in kai abu cikin mantuwa babu zunubi a kanka. Da haka irin wannan babu kafara, kamar yadda Ibn Qudama rahmatullahi alaihi ke cewa malamai sun yi ijma'i akan cewa babu kafara. Haka yana daga cikin ababen da ya wajaba duk musulmi ya sani, duk abin da yake na dabban layya ne, to bai halatta ka saida shi. Ka yanka layya ka ce ka saida mulku ko ka saida fata, wannan haramun ne, baya halatta, haramun ne. Al-Imam ash-Shawkani cikin Nailul Awtar ya ce malamai sun yi ittifaƙin haramcin sai da wani abu na layya. Shi yasa ya zo a hadisin da ke a Sahihul Bukhari wa ghairihi, Annabi alaihi salatu wasalam lokacin da ya wakilta Ali bin Abi Talib a wajen kula da yanka hadayar shi, ya ce duk abin da yake tare da dabbobin kai sadaka da su, hatta kahun da ake ɗorawa. To kaga babu zancen ka ce ka sai da misali dabban lai ya ce ka sai da hwata, ko ka ce ka biya wanda ya hida da hwata, don ana yin wannan, haramun ne, baya halatta. Kai ne ya yi ma aiki, to ka biya shi. An fahimta? Da haka musulmai su rinka yin sadaka da waɗannan hwatun ko su yi aikin alheri da su, amma dai saidawa haramun ne. Haka ba a biyan mahauci daga naman ragon layya. Haka Annabi alaihi salatu wasalam ya gaya Ali bin Abi Talib lokacin da ya sa shi ya yanka mai hadayar shi, ya ce kada ka bai wa mahauci biya a cikin namansu, yanke min dabba ta ka heɗe, ka ɗoki maluku da hwata, wannan haramun ne a matsayin biya. Amma kana iya kun yi jinga da shi, nawa za ka yi min aikin dabba, kun yi jinga ya yi, ka biya shi. A babin kyautatawa ko a babin kyauta ko a babin sadaka, ka ce ɗoki malku da hwata kyauta ko sadaka, wannan wani abu ne na daban, shi ya halatta. Ba biyan shi kai da wannan kyauta ka bashi ko sadaka ka ainihin bashi. Wanda yana daga cikin ayyukan alheri da ake yi da waɗannan hwatu, za ga so da yawa mutane na kai su a masallatayya. Wani lokaci irin masallatai da suke sallah da agalemi, sai ga an yi agalemi da su. Galibi yanzu da yake ba a sallah kan agalemi, sai ga musamman masallatai da ke da kwamiti sai a tara su a saida. In masallaci na buka, kaga nan ba kai ne ka saida ba, ka riga ka yi sadaka. Shi kwamitin masallaci sai ya saida, a sai tabarmi, a rinka biyan wuta da sauransu. Wannan ayyukan alheri ne, wannan bai da laifi, wannan bai da laifi. Haka yana daga cikin ababen da duk musulmi ya kamata ya sani game da layya. Layya tana da lokaci. Layya tana da lokacin da lokacin ta yake warawa, tana da lokacin da yake karewa. Kwanakin layya a magana mafi inganci kwana 4 ne. Ranar layyan da kanta, ranar 10 kenan, da kuma ayyamu tashrik, kwana 3 masu biyowa baya. Waɗannan kwanaki guda 4, ranar layya daga lokacin da aka yi sallah ta idi aka gama har zuwa kwanaki 3 da ke biyowa bayan sallah. Kwana na 3 ɗin idan ranar shi ta faɗi, to lokacin yankan dabba ya ƙare. Da haka za ka iya layya ka yanka dabbar ka. In baka samu ba gobe kana iya ka yanka, banda gobe kana iya ka yanka har tsawon waɗannan kwanakin guda 4. Amma in ka yanka kamin ai sallar idi, to shatu ka shatu lahmin, nama kawai zaka ci malam, ba lai ya kai ba. Albara Abu Burda Ibnu Niyar, wanda khali ne ga Ɗan uwan mahaifiyar Albara ibn Azib ne. Ko da ya tashi da sahe ranar sallah ya ce a yau masha Allah ranar murna ce, ranar a ci a sha a yi murna a yi farin ciki. Kawai ya ce a kamai dabbar shi ta layya, aka kawo ya yanke, aka ɗan gaggasa abin da za a gasa aka ci. Ya zo sallar idi, annabi ya ƙida alaihi salatu wasalam sallah, ya tashi ya yi huɗu ba yana jawabi. Sai annabi yake cewa wanda ya irin wannan sallar tamu, ha yayi yanka bayan sallah, faqad asaba nusuka, ya yi daidai da ibada, ya samu ladan layya. Sai ya ce wanda duk ya san ya yanka dabbar shi kamin mu yi sallah ba ya da layya. Sai Abu Burda ya tashi ya ce annabi alaihi salatu wasalam ya ce ni na ga yau ranar cin abinci ne, a ce a cika ciki ne, rana ce ta farin ciki da kaza daga duk ya gama bayani ya ce shatuka shatu lahamin, nama kawai ka ci mala, ba kai layya ba. To lokacin kuma ya koma dubarar yanzu ina zai samu wata dabba. Sannan sai ya ce ma annabi alaihi salatu wasalam yana da wani dan ƙaramin bunsuru. Sai annabi ya ce to je ka yi da wannan, amma wanda ba kai ba bai da yancin yayi wannan, alaihi salatu wassalam. Da haka lokacin layya yana fara ne bayan sallar Eid. To bayan sallar Eid din da an gama sallah lokaci yayi ko sai liman yayi yanka. An fahimci wannan? Kaga in liman bai da rago kun samu aiki kenan, sai ya koma gehe ya zaman tahiyar shi, ce mun ga wanda isa ya yanka.
Salamu alaikum malam.
A na'am.
Wannan sadaka wannan mutum akwai mata tsohuwa amma ba ka da miji. Ba a faɗa mu magana mai kyau komai tafa ba a samun sadaka. To ka san wannan mutane sai talakawa tana zuwa yawo kawai na ba da sadaka. To wannan mune ne mata mai baka da miji ba a samu amma tsohuwa.
A kamar masu yawon neman nama, galibi wanda suke wannan aikin za ka ga ba su da ne mara ƙarfi ne galibinsu.
Kamar ya ce mace wadda ba ta da miji.
Eh.
Sadaka wannan amma mutane tana ko sako kafa na rago yawo tana ba da kowa nama.
Eh. Eh.
To sai mai arma miji mai je mai tana armi ya samu amma ko mata mai tsohuwa ba a samu ko labari.
Eh, ba su samu. Oh, wani saƙo ne yake son isarwa yana gani. Kamar wai tsohi in sun hita neman nama ba su samu, amma in mai jini a shika ce wadda ba ta da miji to za ta samu. To kaga an yi ɓanna kenan. Yawwa, an ba ta sadaka kuma an nemi iri kenan, sadaka ce da neman iri. Wannan ɓanna ce, wannan bai halatta, haramun ne, aiki ne mummuna. Mu dawo kan matsalar mu. Shin wai lokacin da ake cewa lokacin layya yayi sai liman yayi yanka ne ake da dama koko da an gama sallah lokaci yayi? Wannan matsala ce da malaman musulunci suna da saɓani a kanta. Akwai malaman da suke cewa da an gama sallah to ya halatta kai yanka ko da liman bai ba. Me dalili? Suka ce annabi alaihi salatu wasalam ya ce wanda ya yi sallah tare da mu kuma ya yanka dabba bayan sallah to ya yi daidai da layya. Suka ce bayan sallah kawai ya ce, ba tare da ya ce sai liman ya yi yanka ba. Waɗansu daga cikin malamai musamman malikiya su sukan ce sai liman ya yi yanka. Suka ce saboda annabi alaihi salatu wasalam ya saba yakan kawo dabbar shi a hilin idi sai ya yanka, sai sahabbai su je su yanka. Sahihiyar magana, ko bayan sallah ka yanka ko da liman bai yanka ba yayi. Dan su karan kansu malikiya da ke cewa sai liman yayi yanka kuma suna tattauna wani liman. Shin idan aka ce imami ana nufin shugaban ƙasa? Tunda a lokacin annabi shine shugaban musulmai gaba ɗaya. An fahimta? To nashi yanka shi shugaba ake nuyi ko kuwa duk limamin da ke unguwa ake nuyi? Wannan tattauna ce ita ma tsakanin su malikiyan da kansu. To sannan kuma wajen yanka, in kana so ka yanka dabbar ka ta layya ba ne mai sauƙi. Bismillahi, Allahu akbar, Allahumma hadha anni wa an ahli, bakin ta kenan. Kowa iya bismillahi kuma kowa iya Allahu akbar, shikenan. Allahumma hadha anni wa an ahli, shikenan. Ko Allahumma hadha anni wa an ahli baiti, bakin ta kenan malam, ba wani dogon karatu ba ne. Ya yi ai ta ɗora ma liman nauyi bayan ya gama yankan gagarumin rago ku turo mai wuya. Kun san an ce wai wuya na mai yanka ne, ban sai na aka samu wannan hadisi ba. Haka za ga wai mutum ya kama kaza 10 a gida, Ce malam a zo a yanka, ko wani lokaci kira malam ɗin ma ke shi zai zo gidan. A kwantar da zabi malam ko kaji guda 10 ko guda 5, sai ga an turo ma wuyoyi a cikin kwano, duk kawahun da ƙirjin ba ko ɗaya, kai wuya ne naka. To wannan malaman da kenan. Eh, mun zaka ce an wane wa ahlihi.
In ka ce bismillah za ka yankawa gaba, sai ka ce wancan ko sai ka gai?
A'a, bismillah ita ce gaba imana. Za ka yi bismillah, ka yi kabbara, sannan sai ka kawo wannan. Kun sa akwai wanda suke tsammani in ka ce bismillah sai ka yanka, in ka ida sai ka ce Allahu akbar. Ba haka ba ne. Galibi haka mutane suke yi. A'a, da bismillah da Allahu akbar din tare ake yin su, sannan sai a yanka dabba. Kai mafi karamcin abin da za ka yi, wannan karatun da muka yi mustahabbi ne ka yi shi, kamar yadda ya zo a Sahihu Muslim. Amma da za ka zo ka ce bismillah a ranka ka san layyaka ce da iyalinka, bismillah ka yanka, shikenan ta yi. Akwai wanda bai iya bismillah ba kuma yanzu? Ita ce wajibin, ita ce dola. Eh, ita ce dola. Da ka yi bismillah shikenan.
In ba idi guda akwai?
Eh, da kun inda kai sallah shikenan.
Na'am, kamar ni ina gaba. Sai wani yana yamma, sai ce an sako da ni. Ina iya yi aiki da wani?
A'a, asali ka yi aiki da inda kake. Misali, idin da ka zo an gama sallah shikenan, ka koma gida ka yanka. Ya halatta ko da waɗancan ba su ida ba. To haka wajen yanka, yankan dabban layya akwai ladubba wanda ya kamata musulmi ya kula da su. Akwai ladubba. Annabi alaihi salatu wassalam, shari'ar shi shari'a ce mai hikma, wadda take cike da rahama da tausayi. Dan Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Annabi rahama ce ga dukkan al'umma, kuma yana tausayin al'ummar musulmai. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Da haka hatta yanka annabi ya karantar da mu yadda ake yanka alaihi salatu wassalam. A babin layya in ka zo za ka yi yanka ko a duk wani babi na yanka, dole sai ka yi bismillah. Wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi. Duk abin da ba ima bismillah ba to ba a cin shi. Na biyu, wanda zai yankansa ya zan musulmi. Wanda duk bai sallah in ya yanka ragonka na layya to kun ci motsai. Duk wanda kuka san bai sallah bai yankan ragon layya, ko ya ci kawai a kai shi a kai makarnu su ci, don bai halatta a ci shi. Saboda wanda bai sallah kafir, ba musulmi ba ne. Al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-sala. Bambancin musulmi da kahiri ita ce sallah. Faman tarakaha faqad kafar, wanda ya bar sallah ya kahirta. Sannan na daga cikin ladubban yanka ana wasa yuka da kyau. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wal yuhidda ahadukum shafratahu wal yurih dhabihatahu. In ka zo yanka ka ɗaɗa yukarka da kyau dan ka hutar da me wannan dabbar da zaka yanka. Asuli tana da rai. Ha? To ya kamata tunda an baka damar kashe ta ka yanka ta, to ka ɗaɗa yuka. Idza dhabhtum fa ahsinu az-zibha. In za ku yanka ku kyautata yanka, kar ka samo dallasassan yuka. Kaga mutum yana ta girɗaɗa, yana ta girɗaɗa, da kyar ake samu a yanka. Wannan kuskure ne. Ko wani lokaci a yanka ba daidai ba, daga baya kaga rago ya tashi ya ruga. Wannan duk kuskure ne. An fahimta? Sannan ba a yankan dabba gaban dabbobi. Wanda ya ci karo da ladabin musulunci. A rinka hiddo su guda-guda. In cikin gida ne za a yi yankan, a laɓe su, ko kuma a hidda su waje, wadda za a yanka a kawo ta. Yanzu tsakani da Allah, ko kai ne wata jarraba ta zo ana yankan ku, gaban ka kaga an yanka wani, ya dace? Wannan bai dace. Sannan na daga cikin rashin tausayin da mutanenmu ke yi, an yanke dabba a hana ta shure-shure, sai a ce mai yara ku danne. A danne aini. An yanka ta, a sake ta kawai ta sarara, a sake ta kawai ta sarara. Wannan shurawar da take ita ma dan sarara ne take. Wannan duk yana daga cikin ladubban da ya kamata musulmai su rinka kula da su, suna lura da su a babin ainihin layya. Sannan kuma Mustahab yana daga cikin mustahabbat, ababen da suke mustahabbi a babin yanka, ya zamanto abin yankar an huskantar da shi a gabas, an huskantar da shi a gabas. Wannan yana ganin su ne ababen da na tuno game da su.